Mr. Ras Baraka, it is a great pleasure.
Mr. Ras Baraka, mun yi murnar haɗuwa da kai a wannan matattara ta magoya bayan ƙwallon ƙafa.
Na gode.
A fan, right?
Na tabbata kai masoyin ƙwallon ƙafa ne.
Ƙwarai kuwa.
Briefly take us through your
Ko za ka iya faɗa mana yadda kake matuƙar ƙaunar ƙwallon ƙafa?
Everybody likes soccer, man. Everybody around the world.
Kowa yana ƙaunar ƙwallon ƙafa, kowa a sassan duniya na son ƙwallon ƙafa, musamman ma a yanzu da ake buga gasar cin kofin duniya. Kowa na cikin farin ciki, kuma ƙasashe na taka leda sosai. Ƙwallon ƙafa na ci gaba da samun karɓuwa a Amurka, ga kuma yadda ɗimbin mutane ke halartar wannan wuri. Abu ne da ke samun karɓuwa.
Trophy. Do you think this time around US
A matsayinka na ɗan Amurka, ƙasar bata taɓa lashe kofin duniya ba. Kana tunanin za ta iya lashewa a wannan karan?
To advance and advance.
Ina tunanin abu ne mai yiwuwa. Ɗaukacin tawagogi na taka leda da kyau. Ƙasashen da ba mu zaci za su taka rawar gani ba sun taka zuwa mataki na gaba.
This apart from US that you support first?
Baya ga Amurka, wace ƙasa ce kake so ta lashe gasar?
I would love to see Ghana win, one of the African countries. And
Zan so Ghana ta lashe kofin, ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka, kuma ina zaton lokaci yayi da za mu samu.
Why?
Ghana, the Black Star.
Eh mana, Black Stars, adon Afirka ce mana ɗan uwa.
Do you have any linkage?
Shin kana da wata alaƙa da Ghana ce?
Yeah, my wife is Ghanaian.
That's why you
Matata 'yar Ghana ce.
Au, shi yasa kake son Ghana ɗin ta ɗauki kofin?
Now we have like 80% of African countries that have so far qualified.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu muna da kashi 80 na 'yan Afirka da suka tsallaka matakin 'yan 32. Shin sun burge ka?
By their performance so far?
Yes. I mean, you got small African countries like Cape Verde, Cabo Verde.
Eh, akwai ƙananan ƙasashen Afirka kamar Cape Verde, sun yi ƙoƙari, sun baiwa kowa mamaki. Senegal ma babu laifi, Cote d'Ivoire, kowa dai yana taka rawar gani, kuma hakan na ƙarawa gasar kofin duniya.
It's a good thing. It's making the World Cup more exciting.
So do you think maybe we're going to have like two or three?
Kana ganin za a iya samun ƙasashen Afirka guda biyu ko uku su kai matakin wasan gab da na ƙarshe?
Absolutely. I think it's
Ƙwarai kuwa, ina ganin abu ne mai yiwuwa, kuma hakan zai ƙayatar muddin ya tabbata.
Will you mind if I ask you one
Ba za ka damu ba idan na yi maka tambaya akan siyasar Amurka?
Politics?
Okay.
Ba komai.
Recently, we have seen your news. You have been
A kwanan nan mun ga yadda jami'an tsaro suka tsare ka saboda fafutukarka ta nema wa 'yanci rani 'yancinsu ko kuma wani abu dai mai kama da haka. Ka faɗa mana wai me ya faru ne?
Safe or something like that. What actually happened?
Well, that a private detention facility that houses
To, kurkukun da ake tsare 'yanci rani na cikin wannan birni namu. Jami'an tsaro sun daɗe suna karya dokokin cikin gida a tunanina. Suna cin zarafin jama'ar gari. Shine na je na bincika abin da ke faruwa, amma suka tsare ni. Amma dai komai ya daidaita. Gashi ina tare da kai a wannan matattara ta magoya bayan ƙwallon ƙafa. Gashi ina nishaɗi a matattarar, kuma ina ci gaba da fafutukar kare haƙƙin 'yanci rani a lokaci
I get a chance to enjoy Fan Village and still fight for immigrants' rights at the same time.
Yeah. I know you belong to
Na san kai ɗan jam'iyyar Democrat ne. Wani irin shiri kuka yi domin tunkarar zaɓen tsakiyar wa'adi?
Against the upcoming midterm election.
Yeah, I think we're prepared. I think
Ina zaton mun shirya tsaf. Ina ganin za mu samu nasara a zaɓen. Idan hakan ya tabbata, za ka ga sauyi kan abin da ke faruwa a siyasar Amurka. Ƙasar za ta koma kan turbar da ya dace.
Yes.
What are the policies that you have?
Waɗanne tsare-tsare ne kuke da su da za ku yi yaƙin neman zaɓe, musamman ma a jihohin Republican, don samun ƙuri'unsu a zaɓen tsakiyar wa'adi?
Republican state to vote for you during the midterm?
Well, what we really need is Democrats to vote for us.
Eh to, abin da muke buƙata dai shine 'yan Democrat su kaɗa mana ƙuri'a da kuma 'yan Independent. Muna son mutane su mara mana baya a nan, ko ba dukkanin 'yan Republican ba ne za su kaɗa wa 'yan Republican ƙuri'u. A yanzu an samu ƙarin 'yan Democrat da ke da rajistan katin zaɓe, sannan mutane da dama a wannan ƙasa sun fi ƙaunar dimokuraɗiyya. Ba na tunanin za mu sha wahala wajen ƙoƙarin shawo kansu don su ba mu ƙuri'unsu. Kawai dai za mu tafiyar da kyakkyawar gwamnati, za mu ƙwatar wa mutane 'yancinsu, za mu magance matsalar tsadar kayayyaki, za mu tabbatar da cewar mutane za su iya mallakar muhalli ko biyan kuɗin haya, kiwon lafiya, abinci da dai sauransu. Za mu baiwa mutane damar samun ayyukan yi da mallakar gidaje. Waɗannan ne abubuwan da za mu ci gaba da yi da kuma fafutuka a kai.
Da zarar mun yi haka, cikin sauƙi za mu samu nasarar lashe zaɓen. Sannan mutane sun gaji da shirmen da ke faruwa a wannan ƙasa. Za ka ga abin da zai faru a zaɓen tsakiyar wa'adi.
Things been going on in this country, people are opposed to it, and you'll see in the midterms.
Lastly, what will Democrat
Daga ƙarshe, waɗanne abubuwa jam'iyyar Democrat za ta yi idan ta lashe babban zaɓe na shugaban ƙasa waɗanda za su bambanta da abin da ke faruwa a gwamnatin Trump?
Under Trump's administration?
Well, hopefully, everything you see in the Trump administration will be different.
Duk abin da kake gani a ƙarƙashin gwamnatin Trump zai sha bamban. Za mu samar da hanyar samun takardun zama 'yan ƙasa, sannan ba za mu ƙyamaci 'yanci rani ba. Yanzu ana fama da hare-haren ƙin jinin baƙi da kuma nuna wariya. Za mu kawar da dukkanin wannan shirman. Za mu rungumi bambance-bambancenmu, adalci da kuma damawa da kowa. Za mu yi wa jama'a yaƙi har sai sun samu gidaje masu rahusa da kuma kiwon lafiya. Za mu zuba jari a kayayyakin more rayuwa tare da samar da guraben ayyukan yi.
Opportunity and jobs are things people want to hear, that they want to see, and I think that's the pathway that's going to happen.
Mr. Ras Baraka.
Mr. Ras Baraka, na ji daɗin tattaunawa da kai.
Ni ma na ji daɗi.